الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis. A ban sani ba Rajab ya fita ko bai fita ba, amma dai in bai fita ba yau 30 ga watan Rajab ko kuma 1 ga watan Sha'aban. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Janairu miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 526 a shafi na 229, layi irgan sama na takwas, ɗaya, biyu, layi na takwas bayan kalma biyu haka ko uku. To darasin jiya ya tsaya kan cewan idan wanda aka ba ajiya ya da awon ai abin nan ya ɓace ko ya halaka, to ba zai biya ba domin shi amintacce ne. Almuda'u aminu, wanda aka ba ajiya amintacce ne. Amma idan akwai tuhuma, ana tunanin anya ko ya ɓace, ba a natsu ba, to shine yanzu za mu ji wa halafal muttaham, wanda ake tuhuma, wanda aka ba ajiya ya ce abin ya ɓace, ake shakka ko ake ba a natsu ba, akwai nau'in tuhuma, to sai ya rantse. To wannan kenan. Walam yufiduhu shartu nafiha, wanda za a ba ajiya a ce da Allah ga ajiya za a baka, ce shi gaskiya ba zai karɓa, ce da Allah ka daure ka aje. Ya ce to shi ba idan ya ɓace ba zai biya ba, kuma an tuhume shi ba zai rantse ba. To wannan sharaɗin da ya ce na kora rantsuwa in an tuhume shi, to ba zai amfane shi ba. Cewa shi ne lam yufiduhu na sharɗu na fiha, sharɗanta kore rantsuwa in an tuhume shi da ya sharɗanta, wanda ba zai masa amfani ba. In ta ɓace aka kuma tuhumce shi, sai ya rantse ɗin. Fa inna kala, idan ya ƙi rantsewa, halabta, kai da ka bashi ajiyar sai ka rantse cewa kayan ka bai ɓace ba, to sai ya biya. Wala in sharaɗa daf'a lil mursali ilayhi bila bayyinati, a badda ɗan aike da ya sharɗanta cewa zai bayar da abin aiken ga wanda aka ce bayar, amma ya ce bila bayyana, shi ba sai ya kawo ba, sai ya zo da shaida ba. Da Allah aike da za ka kai mawa ne ka bashi, ya ce to na yadda zan kai mashi, amma da sharaɗin ba sai na samu shaidan ya karɓa ba. To wani in sharɗanta, to wani sharɗin shi zai amfane shi, babu laifi, shi akwai bambanci. To wannan kenan. Wa bi qawlihi talifat qabla an talqani ba'da man'i daf'aha. Haka nan wanda aka ba ajiya zai biya ajiya idan ya ce ai kayan nan fa sun ɓace kafin ka haɗu da ni, bayan kuma sun haɗu haɗuwan farko ya hana shi, ya hana shi cewa ne ina ajiyar nan da Allah ba ni, cewa ka yi wani lokaci da ka dawo ko ba yanzu ba, sai ya tafi. Sai da suka haɗu haɗuwa na biyu sai ya ce to yanzu ba ni, ya ce ai kayan nan fa sun ɓace tun ma wannan kayan wannan mu haɗu, tun wannan haɗuwan da muka yi da kai kayan sun ɓace. To wannan ba a natsu da magana sosai, ya biya. Ka ƙauli ba da hu bila uzuri, kamar inda ma ya ce ai bayan mun rabu da kai kayan nan suka halaka bila uzurin, ko ba tare da wani uzuri ba. Ma'ana ya ce ba ni kayan nan, ya ce a da Allah ka je ka dawo ko sai gobe, ni yanzu ban da lokaci. To kuma sun haɗu, sai ce ai bayan mun haɗu da kai ɗin nan kayan nan suka halaka, aka sace su ko suka bata, to sai ya biya kayan. La in qala na tsallan bera. La in qala la adari minni talifat bat ko ai ba tsallake ba yawa. La in qala la adari mata talifat, badda inda ya ce ni ban san yaushe kayan nan suka ɓace ba. Ya haɗu shi ne ya ce ba na kayana, amma sai ya masa uzuri misali. To lokacin da ya dawo ya je ɗauko kaya, sai kaya ya ce ɗaukanni babu. Sai ya ce kai wallahi kayan nan an sace su. Yaushe? Ce wallahi ban san kowane lokaci ba, kafin mu haɗu da kai ne ko bayan mun haɗu da kai ban sani ba. To nan ba zai biya ba. To wannan kenan. Wa bi man iha hatta ya'ti al-hakim in lam takun bayyinatu. Haka nan wanda aka ba ajiya sai ya biya wannan ajiyar. Idan ya hana ta, ya hana ajiyar, ya ce sai ya je wajen alƙali. In lam takun bayyinatu, in dama ba da shaida aka ba shi ajiyar ba, an ba shi ajiya ne babu shaida. Me kaya ya zo karɓa ce ina sai mun je wajen sarkin kasuwa ko sai mun je wajen alƙali sannan zan baka. A ni da kai baka abu. To sai kuma abin ya halaka kafin ya tafi da shi ya kai wajen alƙali, to sai ya biya. In lam takun bayyinatun, in dama ba da bayyana ba ne da shaida. Inda shaida ya ba da ajiyan, to shi kuma yana sa alƙali ya zamo shaida. Kun san kowane gari da mutane da irin yanayinsu da ɗabi'unsu. To shari'a duk tana kallon irin waɗannan abubuwan. La in qala da'at mundu sinina, abin da lokacin da aka zo karɓa ce ina ai son shekaru masu yawa tun kayan nan fa ya halaka. To me yasa baka yi bayani ba? Cewa kunta arjuha, na kasance ina ƙaunan gani ne, na baza bincike da na ba da report ana ta bincike, ina ƙoƙarin kila ko za a gani. Walau hadara sahibuha, ko da ko mai kayan na a gari ba tafiya yi ba, yana gari, to shikenan nan ba zai biya ba. Kal qirabi, kaman kirala ne. A kirada shine ake ce mudarab. Waɗansu ina ganin mutanen Hijaz suna cewa qirat, mutanen Iraq su ce mudaraba. Shine kana da kuɗinka baka iya kasuwanci ba ko baka da lokaci, shi kuma wani ya iya kasuwanci bai da jari ko yana da shi amma ya yarda ya aje nashi gefe ya juya ma naka kuna raba riba. To yana da ƙa'idojinsa, ina ganin ma kamar mun yi a baya. To shi ma kan haka ne kira a kuɗin su hallaka, an ɗauki shekaru sun hallaka, to shi ma irin wannan hukuncin za a yi masa. Walaysa lahu al-akhdhu minha liman zalamahu bi mithliha. To haka nan kuma mutum bai halasta ya karɓi irin wannan ajiyan ba ga wanda ya zalunce shi da irinta. La darar wala dirar, ba a raman cuta. Mutum ya zalunce kai ma ka rama ta hanyar zalunci. Sai yau ga ajiyan shi ta zo, dama ya zalunce ni, irin wannan abun sai ya riƙe. To ba a haka, akwai kotu ai. Wala ujrata hifdhiha, haka nan kuma ba a karɓar ladan ajiya. Ajiya ba a biyan mata ladan, tana daga cikin abubuwan da ake yi, harkar girma ce da Allah ke biya. Ba a karɓar lada. Ka misalin rance ne, kuma ka ba mutum rance baka cewa ya baka wani abu. Haka ma misali in kai mutum lamani, ka je karɓo shi beli, duk ya shiga ciki, baka cewa ya biya ka. Da su shafa'a, ka ɗan yi masa alfarma ya ga gwamna ko ya ga shugaban ƙasa ko ya ga wani da zai ɗan amfani da wani abu. To duk irin waɗannan ana yin harkar girma ce. Musulmi ya fi ƙarfin ya ce wannan shine business ɗinsa. To ba a karɓa, sai dai idan a al'adan shi irin wannan abun ko wannan mutumin a irin yanayinsu da al'adansu ana biyan su ladan irin wannan kaman gadi, ka ba shi kaman gadi ne, to ana biyan sa Dan wani abu, kamar yadda za ga waɗansu, za ga idan an kawo gurin aje mashina ko ɗan abun hawa, za ka ɗan aje ka ɗan ba da wani abu na kulawa. To wani suna ganin malamai babu laifi. Bi khilafi muhalliha, sabanin gurin aje kayan. In gurin aje kayan ana biya, to mutum zai biya kuɗin fili, gurin fili ba gurin ajewa ba. Sai dai shi ma al'adance bai kamata a biya ba. Kamar cikin jami'a mutum ya kawo ɗan keji na aje mashin da motoci, ba za a ce ya riƙa biya ba, tunda ba a biya. Wali kullin tarkuha, kowanne daga cikin mai ba da ajiya da mai karɓar ajiya ya samu ya warware, ya bar, ya fasa ajiya. Ce kai zo ɗauki kayanka na fasa ajiya, ko kuma ce kai ban kayan nan na fasa ajiya. Saboda asali halal ne, ba akadi ba ne lazimi, don an yi dole sai an yi. Ai wai baka isa karɓa ba, ai ka ce sai jibi ne, to ya zaka zo yanzu, ni ba zan baka ba. Ko kuma ce bayan ya karɓa ya ce kai malam zo an shi kayanka ba zan iya ajiyewa ba, ko wani zo ka shi kayanka ajiyar nan ba zan iya riƙe ta wannan lokacin ba. Ce a baka isa ka riga ka karɓa. A'a, ya halasta, kowa zai iya warware. Wa in auda sabiyan aw safihan aw aqradahu aw ba'ahu fa atlafa lam yadman. Idan mutum ya je ya gigi ya ba ƙaramin yaro ajiya, ko ya ba safihi dolo, ko a ƙaradau, ko ya ba shi rance, ya ba ƙaramin yaro ba shi rance na kuɗi, au ba'ahu, ko ya saida masa wani abu, fa a talafa ya ɓatar da abun, lam yadman, yaro ba zai biya ba. Wa in bi izinin ahli, ko da ko da izinin waliyansa ka ba shi, to ka ba waliyan mana. Wa ta'allaqat bi zimmatil ma'dun ajilan wa bi zimmati ghairi idza ataqa. A haka nan ajiya na rataya da wuyan bawon da aka yi izinin kasuwanci ajilan a take a nan. Ma'ana bawan da mai gidansa ya halayya yadda ya kasuwanci, to kasuwanci ba ka raba shi da ba da ajiya ko karɓa, to ya halasta ya karɓi ajiya. To idan ya karɓi ajiyan nan, ajiyan nan ta tana ta'allake da kansa, ba da igiyar, ba da bautarsa ba, ta rataya a wuyarsa ba wuyar bauta ba. Da haka ajilan kuma a take a nan ba sai ya samu yanci ba. Ma'ana idan aka ba bawan da aka yadda ya kasuwanci ajiya, sai je ya sakaci ko ya wani abun da in ajiyar nan ta ɓace wanda aka ba ajiya na biya, to sai ya biya. Shi zai biya ba mai gidansa ba. Wa bi zimmati gairi idza ataka, idan ko bawan ba wanda aka yi ba izinin kasuwanci ba ne, shine gairi, to sai ya batar da ajiyan, to ya biyan ajiyan ta hau kansa ba kan mai gidansa ma, amma idan ataka zuwa sai lokacin da ya yantu, ya samu yanci zai je biya wannan ajiyan. In lam yusqithu sayyid, in ba mai gidansa ba ne ya sarayar masa ya ɗauki gabarin biyan. To sai ya ce wa in qala hiya li ahadikuma wa nasitu. To wannan ko mutum ne, mutum biyu ne suka bashi ajiya. Wani ne ya kawo musu ajiya, sai mutum biyu suka zo, kuma ya tabbata kowanne ya bashi ajiya, amma dai ya mance na waye. Sai dai wannan ne ɗaya daga cikin ku ne, amma na mance wane ne daga cikin ku, kuma kowa ya ce nashi ne shi ya kawo. Ta halafa duk sai su rantse, wa qusimat bainahuma, sai a raba tsakaninsu. Kowa ya rantse billahi azim la ilaha illa huwa nashi. In ya rantse sai shi ma ɗayan ya rantse, sai a raba musu. Wanda ya ƙi rantsewa daga cikinsu to ba nashi ba ne. In dai sun ƙi rantsewa kuma ba mai shi. Wa in auda asnaini ju'ilat bainal a'dali, idan kuma za a ba mutum biyu ajiya, su biyu na kawo musu ajiya, to idan an tashi za a sanya a hannun wanda ya fi adalci a tsakaninsu. To wannan ma yana ɗaya daga cikin guraren da ake gabatar da wanda ya fi adalci a abubuwa. Daga ciki akwai ajiya. To Allah ka amfanar da mu. Mun fita baban ajiya, insha Allah darasi kuma na gaba za mu shiga hukunce-hukuncen aro. Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a ɗanyi.
Malam, karatun jiya.
Na. Na.
Da ake magana cewa in ka aika da mutum saƙon ajiyar da ya baka.
Sai ba ta kai mai ba. Kai za ka biya.
Sai mutum ya mutu.
Eh. Ko da shi ne ya ce ka bayar, wane ya zo mun da shi.
Eh, wurin mu ga me ya ce wa bi mautul mursal ma'ahu li baladin in lam yasil ilayhi. To wannan aidi da ya kawo wanda amsansa gaskiya, amma dai shi abin da yake cewa zai biya shi wanda aka ba ajiyan idan wanda aka aika da ajiyan ya mutu, ko an aike shi libaladin zuwa wani gari, sai ya mutu bai kai ba kafin ya kai, to shi wanda aka ba ajiyan abu ya tura zai biya in lam yasil ilaihi, in bai kai gare shi ba. To a dai laƙin abun da akwai wannan ciwon, ko da shi ya ce ba da Khalil zai iya buɗin ƙaidi ɗin, kila babu wannan ƙaidin, ko da shi ɗin ya ce a bawa ne ya kawo, shi ya san shi, to ai bai riga ya kawo ɗin ba, aike ne shi kuma ajiya aka ba shi a gurin sa yake. Ka irin waɗannan abubuwan suna faruwa, kuma za a iya ɗabbaƙa su a irin ko saƙon da ake ba direbobin da sauransu. Samu wani direba a tashar ya ba shi ya kawo, to bai kai ba, sai ya haɗari ya mutu, kaga shi bai kai gare shi, to ba za a ce shi ke da asara ba, sai dai in ya yafe, wallahu a'lam.
Za ka iya cewa ba za ka bayar.
Eh?
Za ka iya cewa ba za ka bayar.
Na ajiya ka ce sai ya zo ba? Eh, sai dai in ka ce masa to fa in shari'a ta yadda ka sharɗanta masa, to fa ka za ka ɗauki riskin hanya. To in abin da shari'a ta yadda ka sharɗanta irin wannan ne, shi kenan.
Saboda wani wa'ayi shi zai ce ga ɗan delivery na ya zo, ka bashi kawo. Kaga in akwai wanda za ka iya cewa ba za ka bayar ba.
Eh, to ai dama dai magana ce dama ta lissafi ko ina ne. Shi a babun da yawa a duka a dunkule shine duk wanda ya karɓi ajiya, to ajiyan nan dai amana ce. In ya sakaci ta ɓace ko ta lalace, da sakacinsa zai biya. In ko ba sakaci ya yi ba, ya ajiye ta inda ya kamata, to ba zai biya ba. To sakacin ne ko ajiye ta inda ya kamata shi ya haifar da duk waɗannan maganganun. Sakacin kala-kala ne. Shi mai shi ya ce ka ajiye masa guri kaza, sai ka je ka ajiye wani guri, kaga nau'in sakaci ne. Ko kuma ya ce ga lokacin ka kawo, ka ce ka bashi, kuma alhali baka bashi ba, da cewa kai ya ɓace, akwai bambanci da ka ce ka bashi kuma alhali baka bashi ba, kenan abun ya ɓace ne. Irin da waɗannan abubuwan da muka tattauna a baya, su shari'a fiƙihu ya kalla yake cewa wani zai biya ko ba zai biya ba. To Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, Allah ka tausaya mana yanayi, Allah ya gafarta mu iyayenmu da malamanmu, ka inganta shugabancin ƙasar mu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.